Game da muhalli da ke magana, in Allah ya so zan sa su 'yan kwamiti su je su diba, kuma za mu yi abin da ya dace. In wannan wuri bai yi ba, za mu samu ku wani wuri na dindindin, Allah ya so da inda za ku ci gaba da hulɗar ku ta aiki, Allah ya so. Abu na ƙarshe ko na kusa ga na ƙarshe, na kusa ga na ƙarshe, tunda an ce akwai waɗanda suka zo daga wasu local government ba nan ɗaya ba, so akwai buƙata at least a ɗan samu kuɗin mota da za a koma gida. To zan ba da naira miliyan 2 a baku ku sha ruwan Allah ya so. Abu na ƙarshe, Amira ta nemi a taimaka musu da abin hawa na mota. So na ganin mota ta bata muku girma ba, sai in ba ku ta. Saboda ainihin ba da ita, na san za ta yi aikin da ya muhimmanci bisa ga wanda ta kai min. Saboda lokacin da ta je wa'azi, aka je wani aiki na addini, zan samu lada, kamar yadda malamin mu Malam Abubakar Giro faɗi, ya ce ya yi son ana sa signal ana rubuta lada, ana taka burki ana rubuta lada. So Allah ya saka muku da alheri. Da wannan zan ba ku dama insha Allah, ba gari da nisa ba, in Allah ya so da gobe za a ba ku motar ku ta dawa insha Allah. Assalamu
Da sauran muhimman jama'a, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da girma ɗan majalisa, kamar da kuke shaida a yau, wata ƙungiya ce mai suna Coalition of Islamic Women Preachers Association of Nigeria, Zamfara State Chapter, ta shirya taron karamawa tare da ba da lambar yabo mai taken kafin da amira ta wannan ƙungiya, wato Malama Hawa Ummu Abdullahi.
محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم، Allah ka ba ƙasarmu zama lafiya, Allah ka amintar da muwa, Allah ka natsar da muwa, Allah kariya da tsaro bayan ka waɗanda suka rasa yarukansu, Allah ka rahamce su. Wannan bawa naka mai ƙoƙarin tallafa ma marayu ya musu gata, Allah kai mai gata, Allah ka iya mai, Allah ka cika mai nuhi, Allah bai iyawa ka iya mai, abun da ya kuduri na alkhairi Allah ka cika. Mu da ba mu da halin yi, Allah ka ba mu dama, mun yi niyya mu ma mu taimaka ko da tsintsiya ne. Allah ka ba shi dama don ka cika mai nuhi ya bayi gari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ɗaukar nauyin marayu. Kada Allah ya gajishe ka, kada Allah ya baka daga dabararka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masha Allah, Allah ya karɓi abin da
Cikin kara mic.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وخيرته من خلقه وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين. وبعد، معالي السيد وكافل الأيتام عبد المالك زبير زنن بنغدو، زملائي، إخواني، ساداتي، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
فنيابة عن اتحاد لجنة الداعيات المسلمات في نيجيريا، يسرني ويشرفني أن أقوم أمامكم لإلقاء مقالة وجيزة على هذا الشخص الكريم الفاضل، أعني كافل اليتيم، وهو Honorable عبد المالك زبير زنن بنغدو، الذي انتشر أعماله في أنحاء نيجيريا عامة وفي ولايتنا زنفرة خاصة، ولا نزكي على الله أحدا، من بناء المساجد والمدارس والمستشفيات وتحمل مسؤوليات الطلاب، وأخيرا أو إضافة إلى هذا تزويج الأيتام حوالي 105 يتيمة، فجزاه الله عنا خير الجزاء.
آمين.
A gurguje, a takaicen takaitawa, wannan taro na wannan ƙungiya da muka shirya, mun yi shi ne domin Mu gabatar da karramawa zuwa ga wannan ɗan majalisa, ɗa na gari, ɗa ɗaya tamkar da dubu, wanda kowace mace da ke wannan wuri take fatan ta samu irin shi. Ɗa ne wanda yake ɗaukar takalihun marayu da gine-ginen masallatai, makarantu, asibitota, ɗaukar nauyin ɗalibai, duka ba a tsere mishi ba. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhum bihi fad'u lahu. Honorable, ba mu da abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kada ya gajiyar da kai. Wannan ƙoƙari da ka ɗaɗɗauko na aurar da 'ya'ya mata marayu waɗanda bandit suka kashe mahaifansu, mace 100 har da ƙwara biyar. Wallahi duk wata uwa mace mai tausayi dole ta zubar da hawayenta. Saboda abu ne wanda mu dai ga sanin mu ba mu taɓa jin irin haka ta faru ga wani ɗan majalisa ba a wannan jiha ta Zamfara. Mai girma Honorable, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa wannan aiki a cikin mizanin hasanatik. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Muna roƙo ga Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, ya ji kan mahaifanka, ya tallafa musu, kai ma ya tallafe ka duk abin da kake buƙata na alkhairi. Muna roƙo ga Allah ya cika maka nuhinka. Kamar yadda muka sani, 'yan uwana mata, aurenwa ba ƙaramin tashin hankali ba ce, musamman ga maraya. A ce yau wannan bawan Allah ya tara kai, ya tara ƙirji, ya ɗauki nauyin marainiya 105. Wallahi dole mu haɗu mu saka mai da addu'a da Annabi ya ce mu mai, don ba mu da abin da za mu saka mishi sai addu'a. Da kuma roƙo ga Allah kada ya gajiyar muna da shi. Allah Ubangiji ya taimake ka, ƙudurorinka na alkhairi Allah Ubangiji ya cika maka su. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'anin sa mai tsarki cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kai ba ka da abin da Allah ya hore maka, amma ka faɗi magana mai kyau. Wanda kuma Allah ya hore mawa, Allah ya ce yayi. Yanzu mutum nawa ne ya irin abin da ya yi? Babu. Kuma muna da waɗanda za su iya, amma ba a yi ba. Shi ya tara kai ya ɗauka. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya taimake shi ga ƙudurora ne. Kada Allah ya gajiyar da shi. Mai girma Honorable, kamar yadda ka gani, wannan aiki da ka ɗauko na marayu, wallahi shi ne ƙashin bayan da ya samu muka ga ya dace mu matsayinmu na almajirai masu karantarwa islamiyoyi, muna yawon da'awa, muka ga ya kamata mu tattaru mu baka award na girmamawa na matsayin kafilul aitam, ma'ana mai ɗaukar nauyin marayu. Don wannan aiki sai mai rabo ke iya yin shi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ana wa hamilul yatim aw wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Muna roƙo Allah ya sa kai maƙwabtaka da manzo sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna na sanadiyar wannan aiki da kai. Kamar yadda ka gani, wannan ƙungiya tamu ta jihar Zamfara muna maka fatan alkhairi. Sannan duk waɗannan mata da kake gani, ɗaliban addini ne, malaman makarantu ne, masu yawon da'awa ne, amma muka ga ya dace mu taru mu maka wannan karramawa. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya a madadinsu, muna ƙara godiya. Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya. Sannan sai abu na ƙarshe wanda nake so in ɗan gabatar zuwa ga honorable ɗan majalisa na matsalolin wannan ƙungiya da kuma wasu 'yan abubuwa da muke buƙata kafin miƙa maka award da za mu baka, sa'an nan da kuma hijabai waɗanda wannan ƙungiya ta ɗinko za mu baka ka kai ma iyalanka su ma domin su tabbatar da cewa ƙungiya ta addini ta karrama ka. Kuma muna so mai girma ɗan majalisa ya taimaka ya ba wannan ƙungiya dama a ɗinka irin waɗannan hijabai domin a raba su a 14 local government na wannan jiha tamu. Alal aƙalli kowace local government mu ba ta hijabi 100, Gusau da take babban birnin jiha mu ba ta hijabi 300. Sannan abu na gaba shine wannan ƙungiya tamu inda muke zaune alal haƙiƙa ba wuri ne namu na kanmu ba, wuri ne na haya, wanda kuma ga dukkan alamu yanzu so suke su sai da wannan wuri.
Muna roƙo ga mai girma ɗan majalisa, a matsayinka na yau ga mu Allah ya kaddare mu mu gan mu ga mu ga Lailatul Qadr, za mu haɗu duk abin da muka buƙata zuwa gare ka. Mai girma ɗan majalisa, mun san ba za ka watsa mana ƙasa a ido ba, a taimaka mana da wannan wuri. Sannan abu na ƙarshe shine muna so a taimaka ma wannan ƙungiya da ɗan abun hawan da za ta riƙa zagayawa wuraren da ya kamata a ce saƙonninka sun isa ga al'umma, musamman makarantun Islamiyya da kuma wuraren da ake da'awa. A ƙarshe ina so mai girma ɗan majalisa, saboda ƙurewar lokaci, zan ba shi award wanda wannan ƙungiya ta karrama shi da suna Kafilul Aitam, ma'ana mai ɗaukan nauyin marayu. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya yawaita mana ire-irenka. Duk macen da annan tana son ta hida irin Zanna ko ba ta so. Mata, a takbir, a takbir, a takbir. Don Allah a mai hankuri, kusa ga Lailatul Qadr nake, a bani award. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Honorable, ga wannan award ina miƙa maka, Allah ya sanya alkhairi.
Ke hannunta wannan ainihin shaidar karramawa ga mai girma.
Okay. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, mai girma yayanmu kuma mai gidanmu kuma jagoran wannan tafiya, Honorable Bashir Bello Auki, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Kudu da yamma, abokina Abdulkadir Gangu, sauran al'umma da ke nan haya ce, a ciyaman na wannan tafiya ta ƙungiyar mata masu da'awa tare da mambobinta, yan midiya, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na farko dai muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan taro lafiya, da fatar da muka fara shi lafiya, Ubangiji Allah ya samu karasa lafiya. Wayanda suka zo na kusa da nesa, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. A bayan haka ina ƙara godiya ta musamman ga wannan ƙungiya da ta karrama ni a yau, ko in ce ta karrama mu da ni da al'ummar yankina na Bungudu Maru bisa ga wannan aiki da muka yi domin Allah. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma da kuka ba taku gudunmuwa, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairinsa. Kuma ba zai yi dogon jawabi ba saboda akwai wanda suke so su ma su shigo, amma dai zan ɗan yi ta'aliki kan magana ɗaya zuwa biyu da Amira ta yi. Na farko, abin da ya shahi magana ta hijabi, in Allah ya so da ina maki albishir cewa za a gurza fiye da abin da ke ambata in Allah ya so da. Kuma ina so ku yi amfani da wannan dama, idan aka yi su, so ku nemi marasa ƙarfi cikin bayan Allah mata a local government nan ku raba musu. In ma za ku iya zakalo, saboda yanzu ne da muka samu kanmu a jihar Zamfara, za ka isko cewa 'yan gudun hijira sun mana yawa ko ina. So kuma 'yan gudun hijira suna buƙatar taimako ta kowane ɓangare. Da ku da ya kamata ku auna ku ga layin da ya kamata ku ɗauka da kuma abin da ya kamata ku yi ga waɗanda ba su da halin kowannen hijabi din da kuke gani. Za ku iya rena shi, amma akwai wanda ba za ta iya ɗauka shi ba. To Allah sai a dibe su a taimaka masa. Kuma za mu ci gaba da magana, kuma za a gurza da abin da kuke so in Allah ya so yarda. Abu na biyu, game da muhalli da ke magana, in Allah ya so zan sa su yan kwamiti su je su diba, kuma za mu yi abin da ya dace. In wannan wuri bai yi ba, za mu samu ku wani wuri na dindindin Allah ya so yarda, inda za ku ci gaba da hulɗar ku ta aiki in Allah ya so. Abu na ƙarshe ko na kusa ga na ƙarshe, na kusa ga na ƙarshe, tunda an ce akwai waɗanda suka zo daga wasu local government ba nan ɗaya ba, so akwai buƙata at least a ɗan samu kuɗin mota da za a koma gida. To zan ba da naira miliyan 2 a baku ku sha ruwan Allah ya so. Abu na ƙarshe, Abu na ƙarshe, Amira ta nemi a taimaka musu da abin hawa na mota. Suna ganin mota ta bata muku girma ba, sai in ba ku ta. Saboda ainihin ba da ita, na san za ta yi aikin da ya muhimmanci bisa ga wanda ta kai min. Saboda lokacin da ta je wa'azi, aka je wata aiki na addini, za samu lada, kamar da malamin mu Malam Abubakar Giro faɗi, ya ce ya yi son ana sa signal ana rubuta lada, ana taka burki ana rubuta lada. So Allah ya saka muku da alheri. Da wannan zan ba ku dama insha Allah, ba gari da nisa ba, in Allah ya so da gobe za a ba ku motar ku ta dawa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
In muka gama gaba ɗaya za a yi abu yanzu.